Can sit next to me. You can sit next to me. Za ka iya zama a gefena ko kuma za ka iya zama a kusa da ni. Idan kana so ka ce a bismillah, za ka iya zama kusa da ni, sai ka ce you can sit next to me. Da fatan mun fahimci wannan. You can sit next to me. Za ka iya zama kusa da gurina, kusa da ni. Idan za ka faɗa ma namiji haka za ka faɗa. Haka zalika idan za ka faɗa ma na mace haka ma za ka faɗa. Ba bambanci. You can sit next to me. She is learning to play the piano. She is learning to play the piano. Tana koyan yadda ake wasa da piano. Piano wani abu ne wanda ake amfani da shi a gurin haɗa sauti, ƙirƙiran sauti. Shi ita tana koya ne yadda ake yin wasa ko kuma haɗa wa'innan sauti da me? Da piano. Da fatan mun fahimci wannan. That man is very short. That man is very short. Ma'ana wancan mutum ya yi guntu da yawa. Amma bai kamata a gaban idon mutum ka ce mishi wane ya yi guntu da yawa ba, saboda mutum ba zai ji daɗi ba. A yayin da ake describing mutum, ba a so a describing mutum da abin naƙasu. Shi guntu harka ne na naƙasu. Idan ka ce ma mutum kai kai fa dogo ne fa, to zai ji daɗi a zuciyan shi, ya ji kai shi dogo ne. Amma idan mutum guntu ne sai ka ce kai kai ka yi guntu da yawa, sai ran shi ya ji ba daɗi. Duk da cewa shi fa ya san shi guntu ne kuma haka Allah ya halicce shi, zai ji ba daɗi. Ka ce mishi kai ka yi guntu sosai. Amma gwanda ka ce mutum ka yi dogo sosai fa, zai ji daɗi. Dogo ana abin nan na mutum ne, kuma shi kuma ka ce mutum guntu ba yi da daɗi ba. So ala kulli halin idan kana so ka ce subhanallahi, mun ɗan yin abun nan bara mu gyara. Wannan kalma ta very, very, very short. That man is very short. Ma'ana wancan mutumin ya yi guntu sosai. Zauren Mu Koyi Turanci, sai mun sake haɗuwa a karatu na gaba. Nan very ne, very, matuƙa kenan. Ya yi guntu matuƙa, kalma ta matuƙa, very, matuƙa. Sai mun sake haɗuwa a karatu na gaba, sai na bar ku lafiya.